Center ta Maulana Shehu radiyallahu anhu Islamic Center, ƙarƙashin jagoranci Sheikh Ahmad Tijani ibn Maulana Sheikh Usman Bauchi Allah ƙasar da ya mara wanda zai ja nasu Qur'ani sai Muhammad Al-Hadi Rabi shi ne zai karatu cikin suratul Nahl a wa'aurin da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا حجة الله كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. Allah yana ci gaba karanta mana, an gaya mana a baya cewa Allah ya sassaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani don yayi bayanin komai da komai. Sai aka kawo ayar inna Allaha bil adli wanda ta hada komai da komai, ta yi umarni da abin da ake so, ta hana abin da ba a so. Allah ya ce to wannan fa Allah yana mana wa'azi ne, ko za mu wa'azantu mu yi abin da ake so mu yi, bar abin da ake so mu bari. A wa'abu bi adillahi zatum, ya daga cikin umarnin da Allah ya bayar a rinka cika alƙawari in an yi alƙawarin. Wala tanqulu ma ba tawkidiha, kar a rinka warware alƙawari bayan an riga an ɗaure ta, an tabbatar da ita da ƙarfi, da kuma zuwa warware ta, Allah ya hana wannan. Wa qad ja'altumullaha alaikum kafilan, kuma kun mai da Allah kafili a cikin cika wannan alƙawari da aka kulla. Wato an sa alƙawarin, an yi alƙawarin tsakani da Allah, da aka an mai da Allah kafili cewa a cika wannan alƙawarin da aka ɗauka. Lallai an yi haka, kar a raina wannan alƙawari, kar a wasa ya cika wannan alƙawarra da aka ɗauka saboda Allah. Shi alƙawari, farkon alƙawarin da ake neman ka da shi shine alƙawarin da ka ɗauka a gaban Allah tun alamun zarri. Cewa Allah yana gaya mana subhanahu wataala tun muna tsatso, tun mu shiga cikin jikuna ba, Allah ya tara mu a gabansa ya ce alastu bi rabbikum, sai da aka ce bale anta rabbuna. To wannan farkon alƙawarin da ka ɗauka kenan, in ka zo to ka cika wannan alƙawari, ka amsa cewa kai bawan Allah ne, ka amsa kiran manzannin Allah, ka zo ka bauta wa Allah. Sannan sauran alƙawura kuma da aka ɗauka tsakani na ayyukan alheri da aka ce za a yi, su ma a cika su a yi su. In an yi alƙawari to kar a kunce wannan alƙawari a fasa shi ba tare da domin manzon Allah sallallahu hadisi yana cewa duk wanda ya yi nuzuri zai bauta wa Allah, zai wani abu alheri, zai biyayya wa Allah, to ya cika wannan nuzuri da ya yi. Amma wanda ya yi nuzuri cewa zai saba wa Allah, to kar ya saba wa Allah, sai dai ya yi abin da yake kunce rantsuwar, ya bar abin da ya ce zai yi in abin sabon Allah ne. Irin wannan ayoyi su ne suke ba wa ɗariƙun sufawa Cewa in mutum ya yi alkawari, misali batijjani irina ya ɗauki alkawari cewa kullum zai yi istighfari 230, zai yi salatin manzon Allah 262, zai la ilaha illa kullum. Wannan ya ɗora wa kansa, da ba dole ba ne, amma daga ran da ya ɗauki wannan alkawari ya fara cewa ba zai bari ba har zuwa ƙarshen rayuwarsa, to dole ya cika wannan alkawari saboda irin wannan ayoyi. Saboda lallai istighfari umarnin ka, to duk ran da baka yi sai Allah ya tambaye ka me yasa baka yi ba. Allah bai wajabta maka ba, amma yanzu kai ka wajabta wa kanka, kuma kai alƙawari. To Allah ya ce duk alƙawarin da aka yi a cika wannan alƙawarin, a daina warware, a daina warware.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
ولا تكونوا كالتي نقض من بعد قوة أنكاسا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة يا ربي من أمة إنما يبلوكم الله به ويبين لكم ما كنتم فيه تختلفون. A kar ku zamanto ku masu alƙawarin nan, ku zamanto kaman wata mata a Makka tana kaɗi, za ta yi kaɗi ta kada auduga ta mai da shi zare, sai ta gama sai ta dawo ta warware ta dawo shi auduga kuma. Ta ƙi tana kaɗi, ta dawo kuma ta yi yammaci tana warware wata kaɗan ya sake dawo auduga kuma. To ku zama kamar haka. Mun bai kunan kasa. Tattaki zuna aymanakum dakalan bainakum, kuna mai da wannan rantsarantsin naku suna shiga tsakaninku da ayyukan alheri, kamar yadda can a bakara Allah yake faɗa, wala ta'udu liman hatta wa tattaqu rusulu bainan nas. Ata kuma ummatu ya bi min umma. Wato wannan malamai suna kawo sababin nuzulin ayan cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya kawai dawo Madina shekara 6 bai ga Ka'aba ba. To sai yi niyya zai je umra, ya je ya zaci ɗakin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka yi kuwa cewa annabi zai je umra, aka taru wajen mutum 600,000, aka kama hanya. Har an je Hudaybiya, sai manzon Allah ya to wayannan mutanen Makka abokanan faɗanmu ne, kare su gan mu a garinsu, ya san muna yaƙi da shi, yau a gan shi a garinmu, ai sai a ce ya ci mu da yaƙi, girma ba da wannan ba, bai da ya shigo ba. Kai dai ga Kaba, duk abin da za ka yi ka je ka yi, amma shi kan ba wanda ya shigo ba. Shi kuma ce ni ko ba a aike ni wajen Kaba ba, wajen ku aka aiko ni. Sai ya juya. To ka wannan ɗan tsaikon da aka samun cece ku ce ya daɗe, sai na zuwa nan bai dawo ba. Har aka yi tsammanin kar shi ma ba an kashe shi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina so ya nuna musu cewa Usmanu na nan da ransa. Sai ya ce a zo a jaddada mubaya. Aka yi bai'atul ridwani. Sai da kowa ya gama sai ya daga hannunsa ya ce ga Usmanu ma shi ma ga nasa baya. Usmanu lafiya shi ma na da har ma wasu baya shi ma yana lafiyarsa kenan sallallahu alaihi wasallam. Da ya dawo ya faɗi abin da ake ciki. To sai aka zauna ya za a yi.
Za a faɗa ne a shiga haka, ko ya za a yi, za a koma ne? Ana cikin sai mutanen Makka suka aiko Suhailu. Daga hango shi, manzon Allah ya ce wancan kamar Suhailu, aka ce shi ya ce shi kenan saula amurku. Sai fa'ala wato da sunansa na Suhailu cewa al'amari ya yi sauƙi kenan. Da ya zo sai ya ce shi wakilin mutanen Makka ne, sun ce a zo a yi yarjejeniya, a yi alƙawura. Da farko da ya ajiye yaƙi, kamar nan zuwa shekara 10 a ce an ajiye ba za a yi yaƙi ba, don kawo ka zo baɗi, ka zo umra, ka zo ibada, an san dama mun ajiye yaƙi don an ga ba dama ga garinmu. Kuma sannan in namu ya gudo muka biyo a babu kayanmu, amma in naka ya gudo ya dawo ba za mu mai da shi wajen ka ba. An yi jaje, me za mu mai da shi dama ya gudo, me za mu mai da shi dama wannan ka. Aka shirya da yawa dai. To sai aka ajiye, za a rubuta wannan shi, abubuwa da sun faru a wannan lokacin. Don da haka za a rubuta ma, manzon Allah ya kiyasa na Ali ya zo ya rubuta wannan alƙawar da aka yi, radiyallahu anhu karamallahu wajahu. Sai ya ce bismillahir rahmanir rahim. Sai su hayo ya ce a ba mu san wannan kalma ba, ka cire ka sa wanda muka sani bismikallahumma. Annabi ya ce cire ka sa wanda yake so. Sai ya cire ya sa. Sai ya ce wannan alkawari ne wanda manzon Allah Muhammadu ya yi alkawari da mutane Ƙuraishawa, mutanen Makka. Sai ta ka sa sunansa Muhammadu ibn Abdullahi. Ai ba su yadda su shi Rasulullahi ba ne tukunna. Nan ma annabi ya ce na Ali, cire ka sa musu wanda suke so. Sai na Ali ya za kallon wajen manzon Allah. Annabi ya ce na ce ka cire ka sa musu wanda suke so. Shi dai ya sa ka wajen manzon Allah. Ce a'a, na ce ka ce ka sa musu wanda suke so. Ya ce wallahi ya Rasulullahi, wannan hannu ba zai goyi Rasulullahi ba. To manzon Allah da kansa ne ya karɓa sallallahu alaihi wasallam. Aka nuna masa iyakan wajen sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya rubutawa, baya karantawa, amma ya wuce wajen ne, ya wuce rubuta ne, ya wuce karanta. Shehu mu Allah ya saka wa shehu da alheri, Allah ya ƙara shi yarda da karama da kusan yau zama sallallahu alaihi ƙara albarkarsa. Shehu yake cewa ai in ganga ana karantawa ana neman sani ne, ya ga ana rubutawa ana tsoron ka amanta ne. To shi duk Allah ya ɗauke masa wannan. Allah ya ce shi ne malaminsa, wa Allah maka malam takun ta'alam. To ya zo kuma zai damu da wani karatu ne ya karatu Allah malaminsa. Kuma Allah ya ce za mu baka karatu ba za ka manta ba, sannu ƙuri'u falatansa. To sai ya ba za rubuta duka amon duka ya manta, shi ya wuce wajen. Har shi yake misali, wai ga mai gida a mota ya zo na onas kono ba, ai an ridda. To amma da yake nan ladabi ne ya da umarni, Sayyidina Ali sai ya ba wa ladabi muhimmanci akan umarnin. Allah ya saka shi da alheri. Har zai kawo maka misali yadda ya saba ka gane abin kuru-kuru. Ya ce wai misali mahaifinka ya yi amarya mai ƙananan shekaru, sai ta masa laifi, Sai ya ɗauko bulala ya baka, ya ce ka doki ka yi wannan bulala sai na ce ya isa. Bayan maimaita. Mahaifinka ya yi amarya mai ƙanin shekaru, sai ta masa laifi, ya ji hannunsa ba zai iya duka ba, sai ya kira kana ɗansa, sai ya ce ga wannan ga bulalan nan, ka mata bulala sai na ce ya isa. Ya za ka yi? Sai dai haƙuri, ba mun tuba, ba mun tuba, ba mun tuba. Don in ka yi bulalar, kai ma ka sa abin da kai. To shi ne kayan kenan, nan umarni ne da ladabi aka ba da bi muhimmanci akan umarni. Karamallawa. Saboda haka alhamdulillahi, shi yasa ake son in za ka nemi karatu, ka nema in na addini ne, ka nema wajen masoyin manzon Allah, don kar a sa maka guba cikin karatun. Ka san dole a ci abinci ko? Dole a ci abinci ko? Amma fa in an sa guba a cikinsa kuma dole a bar shi. Cin abinci dole ne, amma in an sa abincin guba kuma, wannan abincin kuma shi ma dole a bar shi. To neman ilimi dole ne, amma ba ilimi inda guban ƙin manzon Allah cikinsa ya zama dole a bar shi, to da ba zai amfani ba. Za ka samu wurin su hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake na ladabi ne, sai ga na tawadu, sai su ɗauka suna ai annabi ma ya ce kaza. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi magana fa, wato sahabbansa na kusa kowa ma da irin yanda yake ji magana. Da aka saka da ya zaja na sura wa fatu, sai na Abubakar daga jin surar sai ya ce mun fanshe ka da iyayenmu mata da maza. Suka yi ta mamaki, ana cewa ja Rasulullahi shi ga ganin fansa. Sai na wani shi kuma shi ma ya ji abinda Sayyidina Abubakar din ya ji, amma yana neman a taimaka masa. Sai ya zauna cikin sahabbai wansa, da Allah mai ruka fahimta cikin iza ja'an nan ne, da wanda Allah yana mana albishir, nasarar Allah tana zuwa, za a shiga addini gungu gungu. Shi dai ba haka ya ji ba. Ibn Abbasin yana wajen, gashi da ƙarin shekaru, amma shi kuma sai ya ce, ni fa in ga haɗa wannan karatun da karatun suratul hijiri da nake cewa wajen sabai, dole ne sai an koma wajen masanan manzon Allah. Malai za ba mu tarihi wai labari da aka yi yaƙin Hunaini, an samu ganima da yawa aka raba. Wani saurayi sai aka ba sa'ansa abin da ya fi nasa. Sai ya zo yana karanta baitoci, yana cewa an sani dai a wajen kara wannan na fi wani ma ƙwazo, amma a zo raba ganima na sai finawa, ni dai ban ji daɗin wannan rabon ba. Ba bai yadda bai ta bai ji daɗi ba. Sai manzon Allah ya ce a yanke mu harshensa. Malamai suka ce da iri na irinka ne, sai mu kama shi mu danne, mu kama harshen mu sa ko almakashi ko ya kuka mu yanke, don haka aka ce. Amma sahabi ba su ba haka suka yi ba. Sai suka ɗauki abin da ya saura irin na abokin da aka cika ta masa. Ba yanke harshen ba, amma ga ba yanke wanda aka ce a yanke ba. Dole kenan in maza su ne faɗi magana, dole ne sai an koma wajen malamai masanansa, ba kawai annabi ya ce ba.
Akwai abubuwan da malaman suke ɗauka su yi amfani da su wajen fahimtar mai manzon Allah ya ce. Saboda haka Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya saka musu da alheri. Shikenan, kuma a cikin alƙawarin da aka yi a nan Hudaybiyya akwai maganan cewa duk wanda ya so ya shiga alƙawari da ɓangaren manzon Allah ya je ya shiga, ba hana shi ba. Duk wanda yake shiga alƙawari da ɓangaren kafiran Makka ya shiga, ba hana shi ba. Duk wanda ya shiga alƙawari na zaman lafiya da wajen manzo sallam, to alƙawari ne kafiran Makka su taɓa shi. Haka duk wanda ya ɓangaren zaman lafiya da kafiran Makka, alƙawari da ɓangaren wajen sahabbai su ma ka a taɓa su, su taɓa wayancan ne. Aka wannan alƙawari. Allah da ikonsa, Suhail shi mai wakilin mutanen Makka, ɗansa Abu Jandal ashe ya musulunta tun ba yau ba. Amma Suhaili ya kama shi, ya ɗaure shi, ya hana shi fita don kai kawai koma Madina. Ya ji labarin manzon Allah ya zo kusa Hudaybiya, sai ya jawo da kayan ɗaurin yana zuwa zai zo wajen manzon Allah. Ya iso, amma an riga an yi alkawarin in namu ya gudo muka nemi kayanmu a ba mu kayanmu. Sai babansa ne zuwa ya fara cewa to a fara da ɗana a bani kayana. Annabi ya ɗauke shi. Abaja da ya Rasulullahi, ka ga halin da nake ciki ba, sannan in koma wajen su ya Rasulullahi. Annabi ya ce a bajan da kai haƙuri, mu in mun yi alƙawari ba ma kai alƙawari, ka koma, amma Allah zai maka mafita. Hakan ne ya koma, amma sai ya ƙi komawa gida, a hanya sai ya kamfin, sai ya tsare ya wani hanyar zuwa Sham, sai ya yi wajen zama a wajen. To duk wanda ya tuna cewa in ya je Madina da niyan ya gudu, aka je aka bi shi, aka nemo shi za a dawo da shi, to sai ya ƙi zuwa Madina, sai ya zo waje a Madina ya sauka. Cikin ɗan lokaci sai waje ya zama an yi gungu. Sai suka fara ba wa mutanen Makka tsoro kuma don hanyar zuwa Sham. Eh kai, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mutanen kan na waje kaza su koma, suna ba mu tsoro a hanyar zuwa fatauci. Annabi ai a ta shi kenan an janye su koma gida, shine mafitar da annabi shi kenan sai ya koma Madina. Cikin wannan wasu sun koma Madina. To wannan shine Allah yake cewa to kar ya zama an yi alƙawari, misali a nan in kun yi alƙawari da wata ƙabila ko wasu al'umma masu hali, masu dukiya misali, ko kuma kun ga wata al'umma ko wata ƙabila wanda ba ta da dukiya, ba ta da girma, sai a warware alƙawarin da ita don an ga wata mai dukiya mai girma ta mai yawa ta zo, Allah ce kar a yi haka. A cika alƙawarin dai da aka yin, kar a riƙa warware alƙawura. Inna ma yabluukum wallahu bihi, Allah yana wato jarrabtan ku ne da wannan ayi alƙawarin, sai Allah ya kawo wata ƙabila mai dukiya, mai ƙarfi, mai yawa, a ga cewa tunda Allah ya ce a cikin alƙawarin za a yadda a cikin alƙawarin ne, ko za a warware wancan alƙawarin da aka yi don a yi alƙawari sabon wannan ƙabila mai dukiya ko wannan al'umma mai dukiya mai ƙarfi. Duk dai umarnin Allah subhanahu wataala, kai rayuwar ma gaba ɗaya Allah jarraba ya ce, jarraba ne gaba ɗaya rayuwar ma. Kalakal mota wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Saboda haka Allah yana jarraba ne ya ga cewa za a bi umarninsa ne ko za a bi son zuciya a yanda ake so, ba za a yanda Allah ya ce ba. Inna ba yabluwakum Allahu bi wa min ghayri ma kuntum fi tayyibuna. Kuma ba duk abin da ake yin ba nan ne ranan Gane wa ya ci ba. A duk nan ana jarrabawa ne, duk ana jarrabawa ne. Sai an je lahira fa, ga wani gungu Allah zai sa aljanna, ga wani gungu Allah zai sa a wuta. Ka same ka cikin wanda za a sa aljanna, to rannan ne za a ce ka ci zaɓe. Amma zo zai anin neri rage bakar fas. Duk nan jarrabawa ake yi. Saboda haka Allah ya aiko annabawa don su ba mu labarin menene yake amfani a can a lahira. Da haka abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi abin da ya ce a yi, a bar abin da ya ce a bari, abin da ya gato Allah ya gafara, Allah ya mana gafara. Yawmal qiyamah Allah zai yi muku bayanin abin da yake saɓani a jinsi a nan duniya, to a lahira fa Allah zai muku bayani filla filla. To fa tun a nan duniya da za ka yi imanin kai abin da aka ce a yin, kada je a je lokacin da ba lokacin gyara ba ne, tun ana ake gyarawa. Can kan wajen biya ne, ba wajen aiki ba ne, nan ne wajen aiki.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن ما كنتم تعملون. Shi Allah subhanahu wataala da ya ce ya jarrabe mu nan, shi kam Allah ai kayansa ne, halittan gaba ya tasa ce. In ya ga dama ya sa wa'annan aljanna, wa zai ce masa don me? In ya ga dama ya sa wa'annan a wuta, waye zai ce me ya sa? Ai kayansa ne, subhanahu wata'ala. Allah ya saka wa Shehu mu da alheri. Shehu yake cewa misali kaman kana da kajinka ne, ka ɗauko wannan kazan, ka ce wannan kaji kai aka kawo kaji kaje ina zakaranta, to a sake su je su yi kiwo, su yi ta kwai, a yi ta samun kaji. Aka ɗauko wata kuma kace wannan ita zakaran, a je a gasa maka, wannan kace a je a dafa, wannan kace a je a maka farfesu. To wai ita wanda kace ta je ta yi koyin nan, me ta ma kace ta je ta yi koyi? Ganin daman ka kayanka ne. To kai ma da ba kai kai halitta ba, Allah ne baka, ka yi abun da kake so da kayanka, ba ce don me ba, sai Allah da ya yi kayansa ne in yi za ta tambaya ce don me, subhanahu wataala. A to amma da yake shi girmansa subhanahu wataala, to sai aiko annabawa su maka bayani. In mutum ya je wutan ma shi ya kai kansa, in ya ƙi shiga aljannan ma shi ya ƙi. Don manzon Allah wata dai yana huɗuba ya ce dukkan al'umma ta kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Suka ce ya Rasulullahi, ya za ya mutum ya shiga aljanna? Ya ce eh, wanda ya mun biyayya ya shiga aljanna, an gama. Wanda ya ƙi biyayya kuwa shi ya shiga aljanna kenan. Amma wannan isa ne Allah subhanahu ta'ala ya kawo annabawa su zama ga hujja. Amma ba don haka ba, walau sha Allah, da Allah ya ga dama, ya lakum matan wahidatan, da ya ga dama da duka zai ku al'umma guda ɗaya, duka gaba ɗaya ya zama imanin kowa kamar na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, duka kowa mumini ne. Da Allah ya ga da haka zai yi, da ya ga dama duk sai dukkan mutanen kafirai kamar Abu Jahal, ba wanda zai ce masa me yasa. Wa ya ta kuma matan wahida, walakin yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Amma shi Allah dai shine yake shi yadda wanda ya ga dama, ya batar da wanda ya ga dama, subhanahu wataala. Shehu mu Allah ya saka. To sai Allah ya ba annabawa Da malamai magada annabawa mabuɗin buɗe kwaɗon waje, amma sakatan ciki tana hannun Allah ne. Da Allah komin buɗe kwaɗo in ba ja sakatan cikin nan ba ɗaki zai shigu? Tashe kenan in mutum yi sa'a ne annabawa ko wakilansu malamai suka yi wa'azi, to sun buɗe kwaɗon waje kenan. In Allah ya ga dama, wanda Allah ya ga dama ya shirya, sai Allah ya ja sakatan cikin sai ya amsa imani ya samu shirya. Amma wanda Allah bai ga dama ba, sai Allah ya bai cikin batansa. Allah ya kiyaye mu. La yudillu man yahdi man sha wa man yasha. Wa rizquna ma kun ta'maluna. Amma ba ku sani ba, akwai wata rana tana zuwa sunan da ranar tashin kiyama. Kowa sai an tambaye shi abun da ya aikata. Da haka duk abun da za ka aikata, kada ka aikata sai ka san hukuncin Allah a cikinsa. Don in an tambaye ka, ka san amsan da za ka bayar a kansa.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Wani duk awon nan mai kuma yarzu wa tuga ba sanar da kuma azabun azim. To nan ma dai an sake kawo magana kai alƙawari ne dai, a yi wani rantsuwa don kare wani alƙawarin da aka yi. Amma dakan bainakum fa daga ba da subutiya, ya zama cewa da kuna kan hanya daidai, kuna cika alƙawari, ku zo ku yi wani rantsuwa na karya alƙawarin, wallahi alƙawarin wayan nan sai mun ɓata shi. Kaga da ana kan hanyar daidai, ana bin umarnin Allah, amma an zo an shigar da rantsuwa don a ɓata, a kauce, a bar hanyar Allah. Fa zakar ba da subutiya, sai ya zama wato digadigai sun zame bayan gwanda suna kan hanyar Allah daidai. In an yi kuma ba, to fa da zuku su'a, in an kauce hanyar Allah ba, to a tabbata ba za a tunar azaban Allah, ko tun a nan duniya ko kuma har lahira. Allah ya kiyaye mu. Bima sanattum an sabilillah, saboda kun hana abi hanyar Allah daidai, kun hana a cika alƙawarin Allah. Walakum azabun azim. To fa in kun yi hakan fa, to walakum azabun azim, lalle azaba mai girma tana jiran wanda ya kai alƙawarin Allah, musamman wanda ya warware imanin sai kai alƙawarin Allah. To wannan kafa azaba ta babba tana jiran sa lahira, Allah ya kiyaye mu. Irin wannan sun yi ta faruwa. Wata baiwar Allah, babar wani sahabi ne, sai aka ce ɗanta ya musulunta, ya zo ta zauna a rana, ta ce ita kuwa ta rantse ba za ta shiga inuwa ba, ba za ta ci ba, ba za ta sha ba, sai ɗanta nan ya kafirce wa Muhammadu. To an zai biyayya wa iyaye ne, sai aka je aka gaya masa, sai ya same ce, baba, wallahi in kin ga dama ki ci, in kin ga dama ki sha, in kin ga dama ki shiga inuwa, wallahi ba maganan ci ko sha ko inuwa ba, wallahi da ranki zai zama rai ne guda 100, a kashe wannan, a kashe wannan, a kashe wannan, a zo hakan na ɗarin na ƙarshe a ce in ban bar Muhammadu ba za a kashe, ya ce sai dai a kashe wa Muhammadu ba kam. Haka ake son imani ya zama mai ƙarfi irin wannan. Daman sun zaɓi Allah ya kawo don su nuna su koya mana ya ake zama, ya ake yin imani ne. Don duk abunda kake damuwa da shi, shi ma su ma ya dame su. Duk abunda kake tsammanin zai hana ka bi, su ma suna da shi. Suna da yaya, suna da mata, Suna da iyaye, suna da bukatu na rayuwa, amma duk bai hana su ba suka yi manzon Allah suka yi wannan imani ba. To kai ma kenan baka da uzuri in baka yi imani irin wannan ba. Kar ka ci a wannan ayyukan mutanen da ne, a imani kullun shine imani. Kaji nan da abin da Allah yake cewa kar a saki hanyar Allah, digadigai su zame daga inda ake. To fa in diddige ya zame daga hanyar Allah madaidaiciya fa, to azaba zai zo, ko tun daga nan duniya ko kuma an je lahira, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka da mu ake yi kullum, wai da mu yake magana, mu gyara halayenmu, mu zama na Allah. In mun ji Allah ya ce ayi ayi, in mun ji Allah ya ce a bari a bari. Ya ce a ai wannan sai zuwa ne, wa zai iya wannan? A a kai ma kai ƙoƙari kai irin naka, da kai ake magana kai ma dan uwana musulmi, da kai ake magana kai ma.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wala tashtaru bi ahdillahi samanan qalila innama indallahi khairul lakum in kuntum ta'lamuna. To su wayannan kafirai suna yi wa mu'minai tayi, kamar Muhammadu ka zo a baka duniya, kamar Muhammadu ka zo a baka, ku zo za mu za mu za mu kaza mu kaza. Shine Allah ya ce a'a, wala tashtaru bi ahdillahi samanan qalilan. Duk abunda za a baka na duniya don ka bar alƙawarin da kai da Allah, to wannan fa abun fa samanan qalilan ne, wani abu ne ɗan kaɗan in ka haɗa da abun da yake wajen Allah. Ai na wajen Allah kan bai da iyaka. Inna ma inda Allah, kusanci abun da yake wajen Allah, huwa khairul lakum, lallai ya bi zaman da alheri a gare ku in kuntum ta'lamuna, in kun sani. Duniya kam nawa take ma, duniyan gaba ɗaya da za a baka duniyan ma gaba ɗaya, ita duniyan ma gaba ɗaya nawa take? Gaba ɗayan duniyan ma ce duk duniyan an baka nawa take? In dai akwai kawo huznu a ciki, ana asaran ko ana jiran mutuwa ko ana son za ta ƙare, shine kawo da huznu. Aiko huznu tsoron za ta ƙare, kawo tsoron kar a mutu a barta. To ko duk komin da'in da dole akwai wannan a cikin duniya ce, dole akwai wannan a ciki. Na'am.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق وليجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ma inda kun yanfadu wa ma inda Allah baq. Ai zama zan bi sai ma kanu ya maluna. Ai abun da yake wajen ku mai karewa ne, amma abun da yake wajen Allah wannan mai wanzuwa ne baya karewa. Saboda haka kenan in dai za a wajen ta yin wani abu na duniya a bashi don ya bar alkawari na Allah, abin da ya samu a wajen Allah, to ai komin abin da aka bashi mai karewa ne, amma na wajen Allah mai wanzuwa ne wanda baya karewa. Kuma wajen ta zan bi asai ma kanu ya maluna, Allah zai saka wasu wayanda suka yi haƙuri, Allah zai saka musu fiye da abin da suke aikatawa. Shi Allah subhanahu wataala duniya da ya kawo ta, ayyukan da zai maka wa'azi ne. Daɗin da zaka ji duka a duniya ana maka tallin jin daɗin lahira ne. Malamai suke cewa wato in za a kwatanta jin daɗin duniya da lahira, misalinsa kaman ka zo kana wucewa ne ta jikin wani gida, ana dafa miya mai daɗi a gidan, ka ji ƙamshin miyan. Duk daɗin duniya bai wuce jin ƙamshi na lahira ba.
Kamar mutum ya zo cewa ana dafa wata miya, za ka ji kamshin ta ko? Da Allah, ka san me ake yi ma? To duniya gaba ɗayan da jin daɗinta bai wuce kamar wannan ba, kamshin lahira ake ji. Kai wanda Shehu mu Allah ya saka yi hoton jin daɗin lahira ya kawo duniya ake gani a hoto. Da haka kenan Allah yake gaya cewa ma inda kun yanfadu, duk abun da aka baka na duniyan yana karewa. Har shi yake misalinsa, yake cewa duniya gaba ɗaya ba ta shekara 100, duk abin da yake na duniya ne ba ya shekara 100 ya zama abin tausayi. Ko mai kuɗi ne ka samu, Shehu ya ce ba zai fara jin daɗin kuɗi ba sai ya shekara 25. Afwan, shekara 50 ma Shehu ya ce, afwan, ba 100 ba. Ce duniya ka da shekara 50, duk jin daɗin duniya shekara 50 ne. Ya ce mai kuɗi ba zai fara jin daɗin kuɗi ba sai ya kai ɗan shekara 25 a rayuwa. To ɗora 50 a kan 25. Ya ɗan shekara ne, ɗan shekara nawa kenan? 75? To insha Allah in ya kai ɗan shekara 75 a raye, to ɗayan biyu ya faru. Ko ya daina jin daɗinsu ko sun tafi sun bar shi. Duk abin da ake kira jin daɗi ya daina jinsa jin daɗi lokacin. Shekara 50. Ya ce da za ka zo gari ka samu wani gida ana washa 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 washa, arziki na kai kawo a gidan. To ɗauki sunan mai gidan ka riƙe, ka je sai bayan shekara 50 ka dawo garin. To insha Allah in ka zo ka samu gidan ana washa washa yanda ake wancan karon, to ba shi ba ne. Hashe da zaka ce ka zo ga mai gidan, eh, sai wani yaro ya fito ya ce menene? Ya ce ya so in ga mai gidan ne, wa kake ne, kaman wa kenan? To sai ka faɗi sunan mai gidan, zai ce oho ayya, ashe wajen baba ya zo. Ko dai a ce maka Allah ya ji kansa, ko a ce a kashe wajen baba. Yanzu baba shi hada-hadan ba da shi ake yi ba, an wuce hada-hadan da shi yanzu. Duniyan fa kenan. Insha Allah in ka zo gari kaga wani gida ana layin zuwa ana kallonsa, shi ma don kyansa, ka ba shi shekara 50, in ka dawo gidan ya zama kufayi, ba abun kallo ba ne gidan. Shehu yake cewa mace budurwa a zo wajen ɗaura, wajen neman aurenta, kaman ayyaki don kyanta, a samu mai rabo ya aura. Allah ya kiyaye. Shehu ya ce nan kan ba shekara 50 ba, ta je ta yi shekara 20 a gidan miji, ko auren ya mutu ko mijin ya mutu, ta fito bazawara. Don Allah yawa faɗan za a yi? Ba ita ba ce? Yamma ya faɗan mana, an wuce. Shi ya bai kai, a shi wannan kan bai kai 50 ɗin ba, kuma duniyan ba kenan. Mace, gida, kuɗi, duniyan kenan. To duk ga su ba kai shekara 50 duk sun zama abun tausayi. Yau mota, a ce an yi ni modan mota, sai oda ba ka sai da kasuwa ana sai dai kai oda aka maka ita. To insha Allah ita ma ka ba ta shekara 25, sai ka ganta a gefen hanya ta zama akwala. Kuma duniyan ba kenan, ma inda kunyan fadu wa ma inda Allah baki. To shine wannan abun banza ya ɗebe ka kai alƙawari da Allah, ka rasa wanda ake samu a wajen Allah, subhanallah. Shine Allah yake wa'azi, mu sani cewa abun da yake wajen Allah shine zama mana alheri, kuma shine mai wanzuwa samamme.
Allah ya saka wa Shehu da alheri. Masu magana akan Salatul Fati, da wannan ayan Shehu yayi hujja cewa da suke cewa wai ladan Salatul Fati yayi yawa. Yana magana kwanakin baya ko shekaran jiya ne, cewa duk abun da ake challenging a cikin dalilan Tijjaniya, Shehu yana gaya wa duniyar musulunci gaba ɗaya, in akwai wani wanda yake ganin cikin ɗariƙan Tijjaniya akwai wani abun da ba kyau, don Allah ya zo ya gaya mana mu gyara. Shehu yake gaya wa duniyar musulunci gaba ɗaya, duk wanda yake jin a cikin ɗariƙan Tijjaniya akwai wani abun da ba kyau wanda Allah baya so, ya zo ya gaya wani mu gyara. Muka karanta duka aka ce mai kyau ne ko? Salatul Fati ita ma suna sukanta. Shi ne Shehu yake cewa shi maganar salati fa ba maganar lada ake yi ba. A'a, in ana maganar salatin manzon Allah ba maganar lada ake yi ba. Ai inda maganar lada ne da Allah ba zai yi ba. Kuma salatin Allah da kansa ne ya ce shi yayi yana yi, mala'iku suna yi, mumunai kuma ku zo ku yi. Ashe kenan sai sukan cewa wai ladanta yayi wa Salatul Fati. Shi ya ce to ba maganar lada ba, ba kamar Salatul Fati ba, ɗauko salatin da kake ganin kamar ladansa bai yi yawa ba. Shi salati in ka yi ɗaya, Allah da girmansa zai maka 10. To in ka yi salatin manzon Allah da Allah ya maka 10, a ɗauko na Allah da ya yi 10 nan, a ɗauko ɗaya a ciki, a kawo malamai, ga Allah ya yi salati ɗaya, nawa ne ladan salatin Allah ɗaya? Ma inda kunyan fadu, ma inda Allah ya baki. Ai da za a tara wato ibadun halitta gaba ɗaya, a sa a sikeli, a kawo salatin Allah ɗaya, a sa a sikeli na halitta babu ne ai. Din ma inda kunyan fadu, wa ma inda Allah bakin. Saboda haka Shehu ya ce to wannan fa ɗaya ne, ushiri ne ba, ɗaya aka ɗauka akwai tara, to ɗayan ma ba gano matsayinsa balle sauran su biyu. Kuma ita Salatul Fati wai suna cewa wai ai waliyi ne koyar da ita, ya za a yi karatun da aka karɓa wajen waliyi ya fi wanda aka ji bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a, shi salati ba tauƙifi ba ne. Har ko yanzu ka tsara salati in dai bai saba da shari'a ba, an karɓa. Yanzu haka in nace ya Allah ka yi manzon Allah salati gurgudun yawan motocin da suke tafiya tsakanin Jos da Bauchi, Allah ya karɓa. In nace Allah ka yi manzon Allah salati gurgudun yawan fetur da ake konawa a duniya, Allah ya karɓa. Allah ka yi manzon Allah salati gurgudun gas da ake kona a duniya, Allah ya karɓa. Ai salati abu ɗaya yake. Kawai in ka yi shi aka cewa lafuzan da kai ya dace da shari'a sai a karɓa. Da haka duk wanda yake sukan Salatul Fati ya zo mu zauna da shi ne mu karanta ta. In akwai wani lafazin da ya saba wa shari'a cikinta ya gaya mana a cire. Babu. Babu. Don duk lafuzan shi ma yana aiki da su. Sayyidina Muhammad shi ma yana fada. Alfati mai yawa ma ya sa wa ɗansa zuwa Muhammadu Alfati, sunan waye kenan? Annabi Muhammad. Wal khatimi wa khatimun nabiyina. Nasiru, akwai Muhammadu Nasir, shi ma yana fada.
Wal hadi, akwai Muhammad al-Hadi. Za ta mai baki a cikin Allah. Wani suna ya gama wanda ba nasa ba. Da aka zo kuma wajen gwargwadon da na ce gwargwadon motoci ko gas abin nan, da aka zo wajen salatul fati ita sai aka komar da wannan ma wajen Allah. Malamai suna cewa, afwan an ja lokaci, amma malamai suke faɗa. Malamai suke cewa ai salatin kansa ma Allah ya ce mu yi salati ne. Manzon Allah da zai yi bayanin yadda za a yi salatin sai ya ba mu shawara, a'a ba za ku iya ba, ku ce Allah ya yi. Allah ya ce sallu alaihi ne. Da aka zo wajen manzon Allah ne yan bayanin me salatu, ya ce a qulu Allahumma salli. Ka ke ku a ku wa Allah, Allah yayi. Kaman ku ba za ku iya ba, amma ku ce Allah yayi, qulu Allahumma salli. To shi Allah da man subhanahu wataala kullun yana yi, ko yaushe yana yi subhanahu wataala. Yau kana sai a maimakon ka, to sai a nemi ka faɗi quantity da quality, wani iri kake so a masa. To shine a nan din adal hasawar ramli, adal anbiya ila adal mursalina, ko faɗa ba. Da aka zo sa'adul fati ko kamar sai ta Ibrahima, don har wajen malamai sun ce tawadu'un manzon Allah ne. Saboda annabawa akwai rank da Allah ya ba su, salamu. Shi manzon Allah ne kadai Allah ya salatu da salamu, sallu alaihi wa sallimu. Waliyai da sahabbai radiyallahu mu'minai yawancin halittanka haƙƙa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Saboda haka abu ne wanda yake a bakin malamai fa aka ji. Allah ya saka wa Shehu da alheri. Don dai a gane kullum misali yake buga don mu gane abin mu gane fili, yake cewa misalin wannan mai wannan maganan fa, me yasa aka ce salatul fati ta fi tsada? Shehu ya ce mu ba ma yi wa malamai rashin kunya. Mu malamai su zo koya mana salatin, suka ce kuma ga wacce ta fi su a ciki, mun karɓa ba rashin kunya. In ba haka ba, Shehu ya ce Allah ya ce ya yi jakuna, ya yi alfadarai, ya yi dawaki, ya yi raƙuma don a tafi a lafta kaya a yi tafiya. Zamani ya zo, Bature ya yi jirgin sama, ya yi mota, ya yi babur, ya yi keke. A cikin manyan abin da Allah ya sa fara raƙumi, a cikin manyan da Bature ya yi jirgin sama. Da Allah ka kai jirgin sama kasuwa, ka kai raƙumi kasuwa, wanne ya fi tsada? Wanne ya fi ɗaukan kaya? Wanne ya fi sauri? Don mutum bai da kunya sai ya ce me yasa na Bature ya fi na Allah? A rashin kunya ne. A tambaye shi mana, shi Baturen waye shi? Ashe da shi da kayan sun nawa ne ne kiran? Allah ne. Ashe karamar wali mu'jizan annabinsa ne. Karamar wali mu'jizan annabinsa ne. Duk abun da wali ya samu mu'jizan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ya zo. Saboda haka an ce wani wali ya shiga karuwa ya samu salatul fati, ai mu'jizan manzon Allah ne. Ba na sai na manzon Allah, duka na manzon Allah ne kenan. Saboda haka da karɓa wajen malamai dai, amma dai ma inda goyi wa Allah bakin cewa duk abun da za ka yi in ana maganar salati, abun wai suna cewa wai muna cewa wai salatul fati ta fi alqur'ani. She ya musu kashedi ya ce sun taɓa jin wani muƙaddami ya faɗa? Da Allah a bakin wa ake jin wannan? A'a, to wai in kana da kaya kan makiyinka ne ya kamata ya maka tallen kayanka ko kai ya kamata kai tallen kayanka? Ha, to ba a ji na faɗa ba, a ji maka ya sauka ce wai shi ne faɗa?
Ai ba a taɓa jin wani batijjane abin da suke kaiwa a Jawahirul Ma'anin fa, a Jawahirul Ma'anin akwai inda Shehu Tijjani ya ce digon ba na bismillah da na Ƙur'ani da za a sa a mizani, a sa halittan bayin Allah gaba ɗaya, wannan digon ban zai rinjayi sauran ibadu duka, don shi ma inda Allah ne. To me yasa ba wannan ne ba shi ma? Inda gaskiya ake nema. Allah ya saka shi da alheri. Shi karatun Qur'ani ana magana fa, ana magana da mai karantawan ne. Masu karatun hawa hawa ne. Akwai wanda yake da shagala lokacin da karatun nan, gonda ya shagala da salatin manzon Allah, zai fi masa amfani, zai fi saurin gyara zuciyarsa. Saboda shi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi alkawarin daga kayi ya karɓa. Don ba za ka ce ya yi wa manzon Allah salati a ce ba za a yi ba. Saboda yadda mai da Allah shi ke zai yi, daga yayi goga daga ce ayin nan ka samu, kai ma za maka 10. Amma ba Qur'ani ba, in kana karantawa a ciki, Allah ya kiyaye, in mai karanta wannan azzalimi ne, in ya zo inda Allah yake cewa Allah ta azzalimina, har da shi a ciki. In fasiki ne, in al fasiki na, har da shi a ciki. To kaga me yakon yadda karatun Qur'ani yana la'antan kansa, to ya shagaltu da salatin manzon Allah har ya gyara zuciyansa, ya yi kanta Qur'anin yana samun amfanin karantawa. Amma akwai wanda karatun Qur'ani shi lokacin da yake karantawa ma, shi a lokacin nasa ji ne, yana jin maganan daga mai yinta. To irin wa'annan su ba a da komai su kuma. Saboda haka wai kan Allah ya saka malamin da alheri. Malamin yake cewa irin wahalan da babanmu Shehu, Allah ya saka shi da alheri, irin wahalan da babanmu Shehu yayi wajen iri na 'ya'yansa da almajiransa don su haddace Qur'ani, Allah ne kaɗai ya san irin wahalan da Shehu ya sha. Yace amma ban taɓa tuna salatul fati Shehu ya taɓa kira na ya tatse ni a gaban karanta ya ji ba. Da Allah da ta fi Qur'ani kam da za a yi haka? Saboda haka ashe wanda yake faɗa shi ya san inda ya samu. Amma mu Tijjanawa ba mu da abun da ya kai Qur'ani ma, balle a ce abun da ya fi Qur'ani a wajen. Kuma aikin mu ya nuna haka, yadda ake ba da ƙoƙari wajen da Qur'ani. Afwan, yanzu waɗansu suna yi, amma yawanci saboda musabaka ne. Amma mu ka dubi shehunanmu, Allah ya saka shi da alheri. Wallahi mun je wani gari nan kusa da Dukku. Wani Alaramma ya zo nan jinya, ya yi rasu a nan, aka masa jana'iza a nan. Shehu da himma yadda Shehu, Allah ya saka shi da alheri, zai je har garin su ya musu taziya. Muka je da shi Shehu gidan sarkin Dukku. Sarkin Dukku ya ce wa shehi, akar makalla, wajen da kai garin da ka kiran nan, motan gaba ta yi shiga ba, ka ajiye motan ka nan wada akwai kura. Wallahi shi akwai kura aka shiga. Shi ya bar motar safa da sarkin Dukku. Muka bi aka hawa akwai kura. Muka je garin. A garin suke ce mana a lokacin fa, suke ce mana shekara 40 baya, Shehu yana zuwa kan garin nan akan doki, yana wuce bakin kogin nan, yana kafa tsangaya, yana kafa zawiya.
Allah ya saka musu da alheri. Ka san aikin dan Allah ne, kuma ikon Allah, wallahi muna fitowa Allah ya nuna mana karatun anan ma. Muka wuto wani gari ƙauye, ashe masoya ne. Muna wuce garin sai kafar mota ne kare akwai kuran ma. Sai aka tsaya bayan da za a yi, sai muka tattara aka dawo ƙauyen. Sarkin garin irin murnan da yake, wani irin tsofin alhazan nan ne, ya ɗauko irin daddumin da ake so a Makka ne ya shimfiɗa a kan irin gadon karawa shehin nan. Nan muka kai mangariba muka yi isha'i a garin. Suna ga ji daɗi su. Sai aka ce abin da ya sa sai a jira mota da ta ɗebo 'yan kasuwa za ta mai da su Dukku, a jira ta ɗauke mu. Nuna ba ba hanyar mota ba ne. Allah da ikonsa, a koyi kuwan da ta ɗauko 'yan kasuwa, aka zo aka tsaye da ita don ta ɗauke mu ta kai mu gari, su za su sauka. Wallahi a cikin akori kuran sai ga wani Bafulatani da rediyo tef ya rataya a kafaɗansa ya sa tafsirin shehi yana ji. Ka san aiki ya yi kyau. Ba azumi ba ne ballace ko rediyo ya kama. Ba lokacin da shi na Kaduna. Kasir ya sa yana ji cewa aiki ya yi kyau. Shekara 40 baya yana bin kan wannan kogin yana kafa tsangaya da zawiya. Yau gashi har yanzu ana jin tafsirinsa a wajen. Saboda aikin dan Allah aka yi. Allah ya saka masa da alheri. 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 Allah ya kawo mana albarkansa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kamar yadda ga wanda lai bakin cewa duk abin da yake hannunka in dai duniya ne ka sani mai karewa ne, karka yadda raba ka da Allah. Wa ma inda Allah baqin, a wanda yake na wajen Allah shine mai wanzuwa. Alhamdulillah. Wa yajid ajran bi asri ma kanu ya'maluna. Kuma su wayannan masu haƙuri suka yi haƙuri suka danne sun suka bi Allah, to su kan bayan Allah ya tayi biyan su wato da mafi kyan abin da suka aikata ma za a biya su. Tun kana ɗaya Allah na biyan 10, har ka wuce nan Allah na biyan 700, har ka wuce nan ana biyan ka miliyan 2, har ka wuce nan a dinga turo maka ba lissafi. Allah kenan subhanahu wataala. Na'am. Alhamdulillah, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya saka shi da alheri, Allah ya saka shi da alheri, Allah ya ƙara masa yadda da karama da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara albarkar sa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kabi ibadun mu, Allah ya kabi azumin mu, Allah ya kabi addu'o'in mu, Allah ya saka malamin mu da alheri, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, duk abun da muke nema wajen da Allah ya ba mu, annabi ga zurfa Allah ya kiyaye mu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasan mu Allah ya zama da lafiya. Duk da kasan Allah na maganin fitina, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya kiyaye mu kiyaye imanin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sada da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وعلى الخاتم وسلم. آمين. آمين. السلام. الحمد لله.